Silar Habib, babi na 14, ga inda za ku ji me ta rubuta masa a tattaunawar tasu da za su yi bayan sun yi sallama akan za ta ajiye mai saƙonni a WhatsApp ɗinsa, inda in ya zo zai karanta. Na jima kafin na miƙe daga inda nake zaune, ga ina nazarin 'yar takaitacciyar wayar da na yi da Hajar. Don haka sai da na kusa shafe tsawon awa guda cir ina zurfafa tunanina, musamman ta hanyar da ya dace na ɓullo wa nata batun. Ƙarshe dai ban da zaɓi, dole haka na yi yunƙurin tashi saboda rashin madogara ga nazarin nawa. Don har sai a lokacin da na ji yadda alaƙarta da samarin nata da ta lissafo tukuna zan san ta inda zan ɓullo wa. Miƙewa na yi na ƙarasawa gurin mai caji don na karɓo kwamfutata da na bayar da cajinta. Ga a lokacin har 9:15 na dare ta ƙarato, don haka kai tsaye masaukina ya nufa. Na fasa shiga cikin gida don muddin na shiga gida lissafina ya rushe. Akwai buƙatar na yi waya da su da wasu jigajigai a cikin tsarin rayuwata kafin cikar lokacin da nake kira rayuwar tawa ɗungurungum. Don bisa ga al'adata nakan yi ƙoƙarin kawar da duk wani abin da kan iya zama cikas ga sauraron muryarta. Dalili kawai ya ita na sallama wa zuciyata. Da ƙarasawa ta bayan gama duk wata kimtsawa da za ta bani cikakkiyar nutsuwar da zan kwantar da haƙarƙarina cikin lumana, sai kawai na fara da kiran wayoyin da suka zama min tamkar wajibi sai na yi. Ga a haka har lokacin kiran ta Birniwa ya yi. Dandanan na yanke komai don kar na saɓa lokacin kiran. Duk da cewa ba wajibi ba ne sai lallai wannan lokacin zan kira. Mun shafe tsawon mintuna 30 kafin mu yi sallama. Bayan na nemi alfarmar ƙarasawa wani aiki kafin na kwanta, ba tare da na gaji da sauraron daddaɗar muryarta ba, na yanke kiran don tunkarar wancan sabon ƙalubalen. Kwamfuta na buɗe tare da connecting ɗin hotspot daga wayar salulata. Daga wayar salulata na dare salulata na ɗare dandalin fuskar littafi Facebook kenan, yayin da ta waya kuma na hakan nakan shiga dandalin sada zumunta na WhatsApp. Na yi hakan ne don na kammala da duba notification tukuna kamar yadda na sabarwa kaina dubawa a duk wannan lokacin ba tare da kuma da responding ga wanda suke buƙatar hakan ba. Sai dai hakan duk bai samu ba ga kasancewar saƙonnin da suka ziyarci shafina na WhatsApp sun matuƙar ɗauke min hankali. Ga irin wancan binciken, dole haka na watsar na tattara hankalina ga saƙonnin Hajar, musamman ma da na ga tana online, wanda hakan na nuna da ni ta hau kamar yanda na nema. Saƙonni ne guda bakwai da suka ƙunshi labarin samari guda biyar, amma a cikinsu guda biyu ne kawai suka fi fisgar hankalina, kasancewar su ne labarin su ya fi na sauran tsayi. A tsanake na fara karanta su ɗaya bayan ɗaya kamar haka. Ku saurare ni a Silar Habib kashi na 15, inda za ku ji saƙonnin ɗaya bayan ɗaya da kuma dukkan abin da ya faru.
Muna godiya da yadda kuke bibiyan wannan gidan namu na Habib 24 TV. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirye-shiryenmu za su isa gare ku.